To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Yau dai da yardar Allah za mu koya muku yadda ake editing ɗin bidiyo a cikin KineMaster. To idan kana da KineMaster, to direct ka shiga cikin wayarka don mu koya ma yadda ake watan ainihin editing. Idan kuma baka da shi, sai ka shiga Google Play kamar haka, sai ka yi downloading ɗin KineMaster. Idan ka yi download ɗin KineMaster, sai ka yi installing ɗin shi, ka buɗe shi. Insha Allahu mu kuma sai mu ɗan nuna ma yadda ainihin ake editing da shi. To da yake ni na riga na yi downloading ɗin shi, yanzu zan shiga direct in nuna muku yadda ainihin ake editing. To yanzu dai gashi na shiga, sai ku shiga shi haka, sai ka shiga wajen zai kai ka cikin inda za ka ɗauko bidiyo. In ka ɗauko bidiyon ka, ka sa, sai ka ga yanzu ga bidiyon da na zaɓa. Kun ga ya nuna mun gashi nan yana shigowa. To gashi nan dai yana shiga. Ya gama shiga. To kun gan shi? Idan ka ɗan kama shi ka ja shi haka iya tsayin bidiyon ka, kun gani, sai ka ɗan tare, ka tare inda ba ka so, sai ka yanke. Yanzu kamar misali kun ga ya kawo mun koren rubutun nan, kun ga zan yanke shi. Kun ga na raba shi biyu. To daga nan inda bana so zan iya datse shi in na ga dama. To kun gani? Kun ga na yanke can, da ke can ɓarin nake so na yanke, na yanke. Idan kana so ka yanke can ɓarin, idan kana so kuma ainihin ka, kaga can background ne na sa, kun ga koren ƙyalle a jiki. Kun ga na ɗauki hoto. Hoton wannan shi ma in kana so ka ɗauki hoto a KineMaster akwai wajen da za ka yi screenshot a jikin shi. To da haka ku tara gaba da mu don nuna muku yadda ake editing ɗin a channel ɗinmu mai suna Akaisu TV. Na gode.